الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد والفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan lokaci mai albarka na ranar Litinin, wanda ya 29 ga wata. Insha Allah, ‘yan uwa, wannan matsaltsalu da ake ta tattauna su akan mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, wanda da yawa daga cikin shashashun malamai da shashashun ɗalibai da shashashun mahajubai da shashashun mahaukata suna ci gaba da kafirta iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, wanda lallai mu muna Allah wadai da wannan abu, wanda wannan abu ne wanda ko babu, ko ba hujja, ko ba a rubuce ba ne, lallai Allah subhanahu ta'ala ba zai taɓa yin haka ba. Kuma lallai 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 manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya fito ta tsatsa mai tsarki ne, kamar yadda yake faɗa, a kaf tsatsansa babu gurɓatacce. Kuma ala ayya halin abin ya kai makura, wanda wai yau a ce wai musulmi ne. Wannan ƙarya ɗin dama mun sani cewar mu mabiyin Ahlul Baiti ba mu da wannan matsala a ciki. Mu mun yadda ba mu taɓa sa in sa a cikin wai cewar wai manzon Allah iyayensa suna ina ba suna ina. Mun san cewar tsarkakakku ne su, sai dai Abdullahi, sai da Aminatu, sai dai Abu Talib da Abdulmuttalibi da sauran iyayen manzon Allah, su dukansu tsarkakakku ne, wanda sauran ɓangaren firƙoƙi ne, musamman Wahabiyawa da sauran wasu daga cikin mutane, wanda sai daga baya ne wasu suke ganewa ba hakan ba ne ba. To lallai muna Allah wadai, ya ci Allah subhanahu ta'ala ya ba mu fikira, ya ba mu damar buɗe baki, kuma muka kasance ɗaya daga cikin 'ya'yan shi wannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, muka kasance ɗaya daga cikin sharifai. To dole ya kamata ya kasance mun yi raddi, mun yi Allah wadai. Mu ma ba ma tare da wa'annan lalatattun mutane masu kafirta iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Amma daga ƙarshe dai ina so dukkan wani wanda yake ganin cewar shi yana da ja akan wannan abu, ma'ana ni ban yi bidiyon nan ne ba dan na wai buɗa wai na ce ga hadisi, ga aya, ga kaza. A'a, tunda na fahimci abin su masu rawaitowa Muslim da Bukhari da kuma Baihaqi da sauran waɗanda suka ƙirƙiro wannan ƙirƙirarren abu, wanda suka ce wani ya zo gurin manzon Allah, wanda wani ba mu san har yanzu waye wani ba. Ala ayyi halin, ni ba in tsaya a nan ban yi bidiyo don komai ba shi sai dan na yi mubahala. Kuma a shirye nake da wanda ya ga zai kira ni mu zo mu zauna da shi, mu ɗauki Kur'ani ni da shi. Duk wanda ya yadda da wannan abu, ni na rantse da girman Allah, wannan Kur'ani ne a hannuna, ina mai rantsuwa, ina mai ɗora shi a kaina. Ya Allah subhanahu ta'ala, in dai iyayen manzon Allah suna wuta, Allah kar ka kai ni gobe. Kai wanda kake da'awar cewar iyayen manzon Allah a wuta suke, to kai ma ka zo ka ɗau Kur'ani ka rantse mana, Allah kai ya kai ka gobe. Wannan mubahala ce wadda da zan samu dama, ko wane ne malami, ko shi ɗan waye, ko waye, ko yaushe ya karatu, ko ma ina yi, ya zo mu ɗauki Kur'ani. Ni gashi na ɗauki nawa, ina jiran bidiyon wani ya zo ya ɗauka ya ce shi gashi ya rantse da wannan Alkur'ani mai girma cewar iyayen manzon Allah suna wuta. Ni gashi na rantse na ce iyayen manzon Allah ba sa wuta, kuma har in suna wuta, Allah kar ka kai ni gobe na ga gobe. Mu da yaƙini muke yi, kai kuma da kake ganin cewa yaƙini, tunda an ɗauki Sahih Muslim da Bukhari kamar wasu littattafan Ubangiji ne wanda maƙaryata ne. Allah ya tsine wa dukkan wanda yake kafirta iyayen manzan Allah. Allah ya tsine wa marwaicin hadisin kansa. Allah ya tsine wanda ya yarda da hadisin. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala man la nabi ba'da Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi. Daga ni na kusi da Abu Narjisa, garkuwar sai da Khadijatul Kubra alaihi salam, da'iratu Hubbu Khadija alaihi salam, wakilin Safinatun Najati jihar Jigawa, ƙarƙashin jagorancin Sheikh Sidi Sharif Al-Alawi, Allah ƙara masa kusanci ga shugaba sallallahu alaihi wa alihi. Na rantsuwa da girman waɗannan Kur'anai guda biyu, izu 60 60 ne a hannuna. Ya kamata mutane ma su gani ainihin Kur'ani ne, ba jabu ba. Allah, in dai mahaifan manzan Allah suna wuta, Allah kaka kai ni gobe. Allah, in dai iyayen manzan Allah suna wuta, kaka kai ni gobe. Kuma ina roƙon kai kuma wanda kake da'awar cewa iyayen manzan Allah suna wuta, kai ma ɗauki Kur'ani ka zo ka ɗora, ko kuma ka kira ni mu zo mu zauna, tunda wannan kadiya ta wuce batun aya. Yanzu ba batun aya ba ne ba, a'a, wai manzan Allah ake so a gurɓata silsilarsa.
Insha Allah ba ma tare da wayannan, mun barranta da su. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala man la nabiyya da Muhammadin sallallahu alaihi